Mutane na faɗin cewar kai waƙar siyasa kaɗai ka iya, baka iya waƙar yabon Annabi ba. Ko za ka taɓa mana waƙar yabon Annabi inda gaske ka iya?
Kai ne a gaba, Annabi kai ne a gaban kowa. Kai ne a gaba, Annabi kai ne a gaban kowa. Ya wahidi ya majidi Allah masani, kai ne kayo umma kayo baba da ni, kuma shi ma babana ɗa ne ga wani, kuma kakana shi ma ɗa ne ga wani, kuma ni ma zan sa ran in haihu wani. Haka kan so kan tsara Allahu wani, yadda duk ka so za a yi Allah sarkin kowa.
To ina labarin waɗanda suka maka waƙa? Gida za ka ba su, mota ko kuma kuɗi?
Ba ni da abin da zan bayar, wani bai san da bai taɓa ganina ba, kawai ya ji ana cewa Rarara, kuma ya je ya biya kuɗi, ya ɓata lokaci awa 2, 3, 4, 5, kwana 10, 20, ya rubuta waƙa ya zo rera Rarara. Wannan ba za ka iya biyan shi ba. Sai abu ɗaya wanda za ka yi masa wanda shi ma ba zai iya biya ba, shi ne na ku zauna da shi ka ba shi shawara. Waƙa ya ce yana yi ko ko yake so yi, ko ko a kaina ya fara, ko ko kawai saboda ni ne ya yi. Duka wannan ya kamata mu zauna mu fidda wata alƙibla wadda za ta zama hanya ɗaya wadda za mu iya taimakon junanmu da kanmu. Ba zan iya cewa duk mawaƙan da suka mun waƙa sai na ba su kuɗi ba, ko yana ba su mota, ko yana ba su gidaje, amma akwai hanyar da zan yi dukanmu duka mu samu gidaje. Kaga wani ya yake cewa in kuma ni ne kaɗai ne ba zan iya yi ba. Saboda haka haɗuwar mu gaba ɗaya za ta taimake mu musamman.